To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda. Da haka hankalinsu ya sake kwanciya kamar tsumma a randa. To fa turƙashi, in ji Malam Bahaushe. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ammar yana isa gida Kano direct ya wuce. Bayan Hisham ya sanar da shi Mamma sun wuce Kano har da Mubina. Da haka ya wuce can kawai don burinsa ya ga Mubina. A kicin ya tarar da su da Mamma a kunyace. Mubina ta dinga kallonsa tana sakin murmushi. Suka zube a nan falon Mamma yana ta ba su labarin yadda Imran ya yi da ya gansu. Mamma ta saki murmushi ta ce, "Ɗan nema, ai kaga yanzu zai san muhimmancinta, ba zai sake gigin sakinta ba. Kai dai Allah ya saka maka da aljanna, yadda ka yi riƙo da zumunci, Ubangiji ya yi riƙo da hannayenku, ya sa ku a tuba madaidaiciya. Really proud of you, my son." Murmushi kawai ya saki idanunsa akan Mubina da ta kasa sakin jikinta da shi, sai sunkuyar da kai take. Hakan da Mamma ta gani ya sa ta miƙewa ta shige bedroom. Wannan damar amma ya samu ya riƙo hannunta, ya manna mata kiss haɗi da cewa, "Maza ki tattaro shirgin ki mu gudu gidanmu. Ni ma yau na tabbata a ango." Murmushi kawai ta saki tana zame hannunta. A daren ranar Mamma da wasu ƙawayenta suka raka Mubina har gidanta. Mamma ta yi mata kyautar turarukan wuta da magungunan mata masu tsananin kyau. Mubina da Ammar, muna yi muku fatan alkhairi, dan dai yau na san Ammar ba daga ƙafa. Ko da ya dawo daga siyo musu abincin ya tarar har a lokacin ba ta falon. Alamar har yanzu bata huce ba. Shakka babu. Ya ɓallo wa kansa ruwa. Ya saki ajiyar zuciya kafin jikinsa a sanye ya nufi bedroom ɗin. Tana zaune gefen gado, ta ci black jeans da red hot sheet a jikinta. Gashinta zube a gadon bayanta. Wani sirritaccen kyau ta yi masa, duk da ba makeup a fuskarta. Shi dama ya fi son ya dinga ganin ta ba makeup. Ciki-ciki ta amsa masa sallamar. Idanuwanta akan TV tana kallon wani series Indian film da ake yi a ZTV. Kamshi da sanyin AC ya haɗu da na damina ya ba da wani sanyayyen ƙamshi. Imran ya limshe ido kafin ya ƙarasa gabanta. Ya zube akan gwiwoyinsa. Gaba ɗaya hannayensa akan cinyoyinta ya ɗora kansa a kansu. Yana shaƙar daddaɗin turaren Darut da ta yi tsugunno da shi. Ji ta yi kamar ta cusa hannayenta cikin lallausar sumarsa. Sai dai ta ƙi aikata hakan. Ta fara ƙoƙarin janye jikinta, amma ya ƙi ba ta dama. Muryarsa a dashe ya ce, "Yi min duk hukuncin da kike so, matuƙar za ki janye wannan fushin da nake yi, ganin yana ɓata min fuskarki." Ya dago yana lalubar ƙwarar idonta da suka nuna zallar wutar kishin da suke masa. "Please Hayati," ya faɗa yana tura hannu cikin ɗamammen cikinta, "Yunwa ko?" Shirin da still ta yi masa, hakan ya sa shi cicciɓar ta yana faɗin, "Ni da nake da kyakkyawa kamar ki, ina ni ina sake tunanin wata mace. Ko kyauta aka bani zan ce bana so. Daga yau ma suna na mijin kanta ce." Ya faɗa yana kai wa bakinta sumbata kamar yadda dai ake yi wa jarirai idan an ɗauke su. A ƙasan kafet ya zaunar da ita yana janyo ledar abincin ya juye a plate. "Oya, maza ki ci ko na ɗura miki." Ƙamshin abincin ya tsaranci yunwar da take ji. Hakan ya sa ta fara cin abincin don tilas, ba don ta daina fushin ba. Imran gefe ya ja ya zuba mata ido yadda take komai a nutse. Sai da ta ƙoshi sannan ta miƙe ta shige ɗaki. Imran ya saki ajiyar zuciya, dole yau ya samo mafitar da za ta amince da shi. Tunanin da ya ne ya sa ya ce, "Good idea." Hakan ya sa ya ci abincinsa sosai. Sannan ya miƙe ya ɗauke ya fice. Da daddare tana shiga wanka ya shiga ɗakin. Ya cilla macijin roba kan gadonta ya fice da sauri. Tana fitowa ta yi shirin ta tsaf da shafe-shafe. Ta ɗauko wata shegiyar rigar bacci fara tas da undies ɗinta farare tas ta saka. Ta kama gashinta bayanta ta ɗaure shi. Ta ɗaura masa wani tafkeken ribbon fari. Ta yi kyau sosai tamkar 'yar tsana. Ta kalli kanta a madubi tana da tabbacin yau Imran sai ya kusa hauka idan ya ganta. Tana jin kunyar fita amma tana tuno huɗubar Hafsa da suka tabbatar mata da haka za ta siye zuciyarsa domin ba kunya tsakanin miji da mata. Ta murɗe ƙofar bedroom ɗin nata ta fice tana 'yan waƙarta.
Gaba ɗaya jikinta kamar shaking yake. Ta dishashshen hasken dim light ɗin da yake falon ya hango ta. Ji yayi numfashinsa na shirin seizing. Ya tabbata Shatu so take ta kashe shi, in dai yau bata amince da shi ba. Ta gabansa ta zo ta wuce. Don neman magana. Ya shaƙi ƙamshin sirtacciyar humra. Da sauri ya rintse idonsa. Ba wani abu za ta ɗauka a kicin ba. Dama neman magana ne. Hakan ya sa ta ɗau ruwa ta fito. Murmushin mugunta ya saki a zuciyarsa ya ce, "Za ki kawo kanki da ƙafarki, Shattu. Na shirya wannan daren, na gaji da abin da kike min." Murmushi ta yi bayan shigar ta ɗaki. Dan sarai ta ji dafin idanunsa suna kewaye a jikinta. Tana zama a saman gadon macijin roban na motsawa kamar na gaske. Har tafiya yake idanunta ya kai kansa. Kankace mai ta daka tsalle sai bakin ƙofa tana ƙwalla ƙara. Jikinta na ɓari take kallonsa tana nuna masa ɗakin da bakinta. Kamar bai san komai ba ya riƙo ta jikinsa yana faɗin, "Lafiya?" A ruɗe ta dinga gaya masa maciji, maciji ne a bedroom. Ya gintse dariyarsa da ke shirin tona asirinsa. Ta da ware ido ya ce, "What, maciji kuma? Yau mun shiga uku don macizan garin nan ba su da mutunci. Tsaf suke hallaka mutum har lahira." Tuni ta sake ƙanƙame shi, tamkar za ta koma cikinsa. Ya zaunar da su kan kujera don ya ji ƙafafunsa na son gaza ɗaukarsa saboda shaking da suka fara. Da gaske ta ruɗe sosai, a razana take. "Please Kalbi, ka fitar min da shi." Da sauri ya dafe ƙirjinsa, "Wa ni ta ina zan iya fita da shi? Ai sai dai da safe a kira masu fita da shi. Ni yanzu tsoro na ma kar ya fito falo ɗin nan." Cikin sauri ta miƙe, bai iske ta ko ina ba sai a bakin bedroom ɗinsa. Ya danne dariyarsa ya bi bayan ta zuciyarsa fal farin ciki. A gefen gado ya tarar da ita a takure. Ta kalle shi har za ta kwanta ta ƙudunduna. Sai kuma ta tuna ba ta yi sallah ba. Da sauri ta miƙe ta hau dube-dube. Yana cute smiling alamar kin zo hannu ya ce, "Me kike nema?" A ƙuntace ta ce, "Ban yi sallah ba. Kuma ba kayan sallah ta a nan." Yana so ya ce mata akwai kayan Shahida a ɗakin tunda bata zo ta kwasa ba. Bari ya ɗauko mata hijab ɗin, yana tsoron baƙin kishinta. Ya ja ajiyar zuciya. "Bari na lallaɓa na ɗauko miki, a ina suke?" "Suna nan saman resting chair." Da sauri ya fice har da ɗan tsallensa a bakin corridor. A zuciyarsa ya ce, "Yaro man kaza." Yana dawowa ya ganta ta miƙe tsaye, wai ta ji motsi a toilet ɗin. Ya dudduba bai ga komai ba. Sannan ta yadda ta shiga. Shi ma dan yana tsaye bakin ƙofar ta brush da alwala ta fito. Har za ta tayi ya ce ta jira shi ma bai yi sallar ba. Tare suka yi sallar, ya ja su nafila. Sannan kuma suka yi shafa'i da wuturi. Ya ɗan dafa kanta ta ji yana kwararo addu'o'i. Buɗe idonta ta yi tana tuhumar sa, "Addu'ar menene?" Ya sakar mata murmushi ya ce, "Ta neman zaman lafiya. Ai tun da aka kawo ki ba mu yi ba ko?" Ta daga kanta. "Oya tashi ki je ki kwanta. Kai a ina za ka kwana? Na ga ma bedroom ɗin naka ba kujera." Murmushi ya saki ya ce, "Kada ki damu da ni. Ni ina iya kwana a zaune ma. Banda ina tsoron macijin da sai na koma falo ma." Tausayinsa ta ɗan ji ta ce, "Ai kuma da sanyi. Ka dai kwanta daga gefen bed ɗin. Ni kuma sai na kwanta a can side ɗin." Yana murmushi ya ce, "Shi kenan ma." Har za ta kwanta ya miƙa mata fresh milk mai sanyi da ya riga ya haɗe ta da desire tablet. Bata kawo komai a ranta ba ta kwankwaɗe sannan ta zame ta kwanta. Imran hankalinsa kwance ya shiga wankansa. Har da 'yar waƙarsa cikin tsananin farin ciki. Ya tabbata a irin halittar Shattu mai saurin amsa kira da ko kiss aka yi mata sai idonta ya canja. Da zarar maganin nan ya fara aiki da kanta za ta kawo ƙafarta. Ya daɗe yana wanka da kayan wankansa masu matuƙar ƙamshi na kamfanin Makari. Ya fito ɗaure da tawul a jikinsa sai ƙarami a hannunsa. Yana goge sumar kansa. Yana sane ya ƙi sako bathrobe, so yake Shattu ta gan shi a haka. Ya sake cilla mata wani assignment ɗin. Shattu ta ware ido daga kwancen tana kallon Imran. Ashe dai da gaske ingarman namiji take aure. Jikinsa a murje yake da alama yana shan training. Wata kunya ce ta kama ta. Kasancewar ba ta taɓa ganin namiji a haka ba. Take wasu irin abubuwa suka fara mintsinin jikinta. Da alama maganin ya fara aikinsa. Ta rintse ido tana kiran sunan Allah. Ya Rab, kada ka bani kunya. Imran kuwa ya ci gaba da shafa mai a gashinsa da cinyoyinsa. Sannan ya zura gajeren wando. Ya nufi gadon bayan ya rage hasken ɗakin. Da sauri Shattu ta miƙe tana kallonsa. Daga shi sai gajeren wandon da ko gwiwa bai zo masa ba. A fusge ta furta, A haka zaka kwanta baka jin kunya? Ya dubi jikinsa, menene? Ni dama can bana iya bacci da riga. Damuna suke. Wai ma ba wannan ba. Na ga ke ma rigar jikinki da ita da babu duk ɗaya. Cikin tashin hankali Shattu ta juya a zuciyarta ta ce, na shiga uku. Wallahi Imran mugu ne. Yana sane yake jefa ni a wannan halin. Ita kaɗai ta san mai ta gani ta faɗi haka. Imran ganin bata kallon sa murmushi ya saki sosai. Ya kwanta abinsa yana sake ware air conditioner ɗin ɗakin. Duk da sanyin da ake tsilalawa a waje. Shattu sassan jikinta ya sake ɗaukan ɓari. Ta rintse idanunta a cinyoyinta. Fatanta Allah ya sa ta samu sauƙin lamarin da take ji. Imran ya kwanta yana sakin ajiyar zuciya. Ya kunna waƙar Westlife a wayarsa. Kasancewarsa masoyin Westlife ɗin tun lokacin baya. Waƙoƙin ba abin da suke ƙara mata in banda wutar soyayyarsa da wata irin sha'awa da sam bata san ta kai mizanin haka ba a fannin. Murya a dashe kamar za ta yi masa kuka ta ce, please ya Imran ka kashe, babu kyau jin waƙa da daddare. Ya juyo yana mata wani irin kallo. Ni ma bana ji da daddare. Yau ne dai na ce bari na kunna tun da gani ga Hayati ta a cikin duvet ɗaya. Sanyi ma nake ji, please ki amince mu samu body contact. Yau dai ɗaya ko ma rage jin sanyi. Ta rintse idonta saboda yadda yake mata magana da wani salo. Ba ta jin ko bai faɗa ba, ita da kanta ba za ta kai kanta gare sa ba. Saboda ta samu sauƙin abin da take ji. Matsawa ya sosai jikinta suka samu body contact wanda dukkan sai da suka saki ajiyar zuciya. A haka kuma labarin ya sauya salo. Lamarin da ya zo musu a wani irin yanayi. Kowa burinsa ya nuna ɗan uwansa yadda yake matuƙar ƙaunarsa. Shatu tuni ta manta da wani batun shekara guda. Ta miƙa kai Imran ya yi yadda yake so da ita. Ta sha tsananin azaba fiye da darenta na farko. Sosai za ta iya cewa budurwa ta koma saboda azabar da ta sha. Yau mamma ta sha kira, kai har da su Innaji da Babaji. Ikram da Akram kuwa an kira su ya fi shurin masaki. Da asuba da ƙyar ya buɗe idanunsa ya miƙe bayan ya zame ta a jikinsa da ƙyar. Ya zuba mata ido tana barcinta peacefully. Beauty face ɗinta ta sake fitowa. Wani farin ciki yake ji yana ratsa shi fiye da farin cikin da ya ji a first night ɗinsu. Da gaske yana tsananin son Shattu, son da shi kansa ba zai iya misalta shi ba. Ya sha zumarta da madararta, ƙaunarsa wanda Allah ya mata baiwa da su. Tabbas su Shattu ne maza suke kiransu da suna matan baiwa. Don kuwa dai komai da komai ta haɗa, har fiye ma da tsammanin yadda ya zace ta. Rungumar da ya mata ne ya farkar da ita cikin tsananin ciwon jiki. Ta tura baki ta ce, haka muka yi da kai? Me yasa ka yi breaking promise ɗinmu? Wata dariya ce ta kubce masa a fili ya ce, Shattu Danja, da amincewar ki fa aka yi komai. In tuna miki abin da kika ce da shauƙi ya ɗebe ki? Bai yi aune ba ya ganta a bakin toilet ta shige ta garƙame. Wanka take a cikin bathtub amma murmushi take saki. Ita kaɗai tana tunano da sunayen da ya dinga sumbatu yana kiranta da su. Amma shi ne zai tsokane ta. Don ta ce kalbi, please ban da kishiya, ba zan iya sharing ɗinka da wata banza can ba. Ta rintse ido tana sake tuno wasu al'amura masu girma da suka wakana a tsakaninsu. Murmushi ya subuce mata, tabbas ta yi dace da samun ingantaccen namiji mai cikakkiyar lafiya, wanda in dai ya ci gaba da abin da yake mata tabbas zai mulke ta san ransa, don sai abin da yake so za ta aikata. A kan sallaya ta same shi, idanunta ya sauka akan kayan da ya ajiye mata da ya ɗauko a bedroom. Tana cuno baki ta ce, wai baka ji tsoro ba don Allah ka sake shiga ɗakin nan? Yana murmushi ya ɗaga mata kai, kuma macijin yana nan? Ta sake jifansa da tambaya. Shi ma murmushin ya ɗaga mata kai. Shar ta fara tunanin ko dai dama wayo ya yi mata. Amma kuma in dai macijin wasa ne ta tabbatar da hakan. Sai ta rama ita ma. Da sauri ta zura rigarta suka tada sallah. Ganin lokaci zai ƙure musu. Tare suka yi azkar bayan sun karanta Ƙur'ani. Shatu ta dube shi, ina kwana. Janyo ta yi jikinsa ya ce, sai ka ce wani a ƙauye. Wannan ce gaisuwar da nake so every morning. Ya faɗa yana kaiwa bakinta sumba. Ta limshe ido a zuciyarsa ya ce, kai Shattu akwai karɓar saƙo. Hakan yana nuna ita ɗin lafiyayyar mace ce.
Ta miƙe tsaye bayan zame jikinta da ta yi. Shi ma miƙewar yana faɗin, "Ina zaki?" Murya a dake ta ce, "Zan je na tabbatar da macijin na gaske ne ko na ƙarya ne. Idan na tabbatar na ƙarya ne, kana sane ka sa na yi breaking promise ɗina. Ina tabbatar maka sai na rama." Dariyarsa ya guntse, hakan ya sa Shattu fita a hanzarce don son gane wa idonta. Imran ya riƙe kansa ya ce, "Shattu danja. Ko wannan karan kuma da me za ta rama? Oho, ni dai ba na kwashi ganima ba," ya furta a fili yana binta a baya. Turus Shattu ta yi tana kallon macijin roba. Ita kanta bata san sanda ta tuntsire da dariya ba. Tabbas ta tabbata wawiya da har Imran ya yi fooling ɗinta ba tare da ta gane ba. Daidai lokacin Imran ya shigo shi ma da murmushi ɗauke a fuskarsa. Shattu tana ganinsa ta kai masa dukan wasa.
Bayan ta ci kwikwiye shi, shi ma dariyar yake yana kai mata cakulkulu. Daga haka wasan ya canja. Shuwa ta sake gyara zamanta, idanunta akan malami. Zan ce ko bokan da yake sake rattabo mata bayani. Idan har ta jajirce ta yi yadda aka ce ɗin, bana haufi, maganin nan zai yi tasiri mai girman gaske. Abin buƙata kawai kada a kuskure ƙa'idojin amfani da maganin. Sannan sai ta tabbatar shi ne mutumin da za ta fara haɗuwa da shi idan kun je gidan. Sannan za ta saka ƙwallon. Ta kuma rintse idonta kafin ta buɗe, sai ta tabbatar shi ne a gabanta. Shuwa tana murmushi ta ce, "Dan dai wannan, ai ba wani abun wahala ba ne, za a aikata yadda ka ce." Ya girgiza kai, haka ake so. Kuskuren yi kamar yadda aka ce shine zai sa lamarin ya juye. Madadin zazzafar soyayya sai a koma zazzafar ƙiyayya. Shuwa ta miƙe tana zube masa kuɗin da ya buƙata. Ko ɗaya bata ji ba. Ta san za ta samu fiye da su a lokacin da Shahida ta koma gidan Imran.
Daga nan direct gidansu suka wuce. Ita da Zainab ɗin suka fara ƙulle-ƙullen yadda za su samu bizar Turkey. Bazawarin Shuwa mijin Hamida suka yi wa magana. Ba ɓata lokaci Habib ɗin ya tabbatar musu za a samu a cikin sati ɗaya insha Allah. Nan fa aka fara shirya Shahida da magungunan mata iri-iri saboda sun tabbatar da za ta koma ɗin. Ba sa tantama da al'amarin mutumin da ya ba su maganin. Don kuwa an tabbatar musu aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Duk wani tattalin arzikinsu ya tafi akan samar wa Shahida magungunan gyaran jiki da na mallaka. Duk da har yanzu jikin nata ya ƙi karɓar magani. Don kuwa tana nan jiya yau. A bushen dai babu kyan gani. Shattu kanta bisa cinyar mijinta bayan sun dawo daga yawon da ya kai ta na guraren shaƙatawa da suke Turkey. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake mata saboda Imran ya ƙi barinta ta huta. Gurzar amarcinsa yake sosai da sosai. Tun tana hana shi har ta ƙyale shi saboda ita ma hakan abin alfaharinta ne. Ta tabbata daɗinta da yake ji ne yasa yake maƙale mata. Fatarta ta sake fresh sai wani shining take. Wasa yake yi da gashin kanta. Wai shi yana mata kitso, wanda tana da tabbacin daga nan labarin zai canja salo. Wayar da ta zara ta fara kiran Mamma. Rabanta da waya da ita tun yammacin jiya. Akram ne ya ɗau wayar daga wurin sai ce, "Ani?" Shattu ta tuntsire da dariya kafin ta ce, "Ai bakinka ne Ani ɗin. Ina Mamma ba ta ce Mimi ce." Cikin murna ya ce, "Hi Mimi, auce ta ki jo." Ta ce, "Soon insha Allah Akram ɗina." Mamma ta karɓi wayar da farin ciki ta ce, "Ya aka yi Shattun Mamma?" Gaishe da ta yi sannan ta ce, "Dama na kira ne mu gaisa." "Masha Allah, na gode ya albarka, ina Imran?" Ta kalli Imran da ya shagala gefe ɗaya yana abin da yake so da jikinta. Da sauri ta kashe wayar ganin yana neman ya saka ta saki ihu cikin wayar. Ta miƙe da gudu, shi ma ya rufa mata baya. Yana mamakin yadda sam baya iya ɗaga Shadda ƙafa. Ba kamar Shahida ba da ko da tana amarya bai damu da ita ba. Sai ya kwana 3 ma a lokacin bai kula ta ba. Banda Shattu da ya mayar kamar abincinsa. Kullum suna cikin ruwa kamar agwagi. Tabbas ya yarda da aka ce mata suna suka tara. Suna fitowa daga wanka Shattu ta saka wata riga 'yar ɓingila armless da bunshot. Bata yi dyeing gashinta ba, ta san ba mamaki da ta gama drying ɗin a sake komawa ruwa. Shi yasa sam bata yi ba. Tuni ta saba da saka ire-iren kayan don Imran ya ce ya fi son su. Ya yi ta ganin cinyoyinta a fili suna tafiya da imaninsa. Tana kwancen a jikinsa suka jiyo knocking. Mamaki ya kama su. Don su ba sa baƙi ko maƙota ba su hulɗa suke da su. Imran ya zame ta daga jikinsa yana miƙewa zai buɗe. Da sauri Shattu ta riƙe shi, "Haba Hayati. Ji fa kayan da suke jikinka, idan kuma mata ne fa. Bari ga rigar da na yi sallah." Ta zura rigar ta nufi buɗe ƙofar. Shi kuma ya shige bedroom. Tana zuwa ba tare da ta tambaya ba kawai ta buɗe ƙofar.
Turis ta yi ganin Shahida da iyayenta. Shahida ta ji kamar ta yi hauka. Shikenan aikinsu ya ɓaci. Ita kanta Shuwa jikinta har rawa ya fara yi saboda tashin hankali. To masu saurare, za mu dakata a nan.